ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da maganganun suke dacewa da ayyukansu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na shida a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1439 insha Allah ta'ala. A jiya mun tsaya kan wace aya ce a ma? Jiya mun tsaya daidai kan aya ta 125 kenan ko? Yau za mu tashi a kan, no, mun tsaya da shida, za mu tashi a kan 127 idan Allah ta'ala ya yarda. Gabanin wannan akwai 'yan takaitattun tambayoyi. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam sani mai amfani, amin, na gode." Na ya ce, in kana ciyar da mutane a gidanka kuma akwai waɗanda ba musulmai ba, za ka iya ba su abinci da rana a Ramadana? Ina ga ai mun amsa wannan tambaya. Mun yi bayani mai tsawo cewa hakan baya halatta, saboda umarni na musulunci na azumi da sallah da zakka duka an yadda suke akan musulmi haka Allah ya wajabta wanda ba musulmi ba. Muka ba da misalan da ayoyin da Allah yake kiran mutane ya umurce su da ibada, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ko kuma ya ibadi fattaqun, ko ma salakakum fi saqar, qalu lam naku min al-musallin. Kaga kafirai suka je wuta ake musu tambaya akan sallah. Wannan yake bayyana cewa hatta furu'a na addini yadda aka umurce ni da kai haka aka umurci kowane dan adam. Sai dai mu Allah ya taimake mu ba dan waye mu ba mun yi biyayya, shi kuma ya ƙi yin biyayya. Allah ta'ala ya ƙara mana biyayya. Wallahu a'lam. Ya ƙara cewa, "Assalamu alaikum malam, shin Muhammadan ake faɗa ko Muhammadun ko Muhammadan Rasulullah ko Muhammadun Rasulullah, wanne ne daidai? Allah ya ba da lada, amin." To ina ga kowanne zai iya zama daidai, ya ta'allaka da a wani wuri aka faɗe shi. In a kiran sallah ne, wanda ya fi gaba da kiran sallah da tada iqama, ana cewa anna Muhammadar Rasulullah. Za a shigar da ra'un din cikin dalun, za a shigar da dalun cikin ra'un, anna Muhammadar Rasulullah, saboda idgham ne. Kamar yadda muka sani akwai idgham naqis, akwai kamil, akwai idgham bi gunna, akwai idgham bi ghairi gunna. Wannan idgham ne bi ghairi gunna. Da lamun da ra'un idan suka shiga ba a yin gunna a wurin, amma sauran harufan idgham kamar ya'un da mimun da wawun da nunun guda huɗu ana idgham. So ya ta'allaka a ina ne. So in a kiran sallah ne, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, saboda anna ya zo to ba za a ce Muhammadu ba, sai a ce Muhammadar Rasulullah, don inna da anna sukan sa nasaba ne akan ismi da yake gabansu. Idan kuma a Qur'ani ne, ai ya zo kamar Muhammadun Rasulullah misali. Kaga a nan wurin a ƙarshen Fatiha ba da maka ce kuma Muhammadar Rasulullah, sai dai Muhammadun Rasulullah, don babu inna da anna gabanin nan, babu abin da ke sa nasaba. Don kaga zai ɗauka Muhammadun Rasulullah a kiran sallah, anna Muhammadar Rasulullah, a tada iqama, hayya ala sala, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. So da kiran sallah da iqama duka anna Muhammadar Rasulullah.
In kuma babu rasulu a gaba aka ce Muhammadun aka yi shiru, ai yayi. In aka ce Muhammad aka ce yayi, so ya ta'allaka da wani wuri ne. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum malam, ina barin addu'a wa mahaifina, babana yana cikin matsanancin hali na rashin lafiya. Allah ya ƙara masa haƙuri da imani. To ya kuma ƙara masa lafiyar ma ko? Ita jinya ai ana fatan a samu waraka. Ka roƙa masa imani da haƙuri, ba a roƙi lafiya ba, ai aiki ya jika. Sai mu ce Allah ya bashi lafiya, ya ƙara masa imani da haƙuri a kai. To shi zai ji daɗi, amma tana cikin jinya kan ai mara lafiya buƙatar sa na farko jinyar ne, ya samu lafiya, ya samu waraka. To Allah ya bashi lafiya. Yan uwa da yawa suka turo takardun neman addu'a, wasu ba a samun karantawa. Duk lokacin da muka yi addu'a muna jam'i mu ce duk bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Wanda suka rubuta ba mu samu ikon karanta ba, Allah ta'ala ya fi su sanin bukatunsu. To muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. Yanzu duk abin da nake buƙata Allah ya fi ni sani, ya fi ka sanin buƙatar ka. So idan muka roƙi Allah ta'ala, shi masanin gaibi ne, babu abin da ke buya zuwa gare shi. Allah ta'ala ya taimake mu. Wanda ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam. Shin cire zakka a watan Ramadana na da wata falala? To, a ka'ida babu wani nassi kai tsaye daga Qur'ani ko hadisi da ya magana akan sai an cire zakka a Ramadana. Sai dai kamar yadda Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah yake faɗa cikin Majmu'ul Fatawa nasa, juz'i na 18, shafi na 295, yana cewa annan zakka ka gairi min a'malil khair. Ita zakka kamar sauran ayyuka ne na ayyukan alkhairi. Yace takunu fi zamanil fadil afdal. Idan aka yi ta a zamanin da ya fi wani zamani falala, to ta fi falala ne. Musulunci yana da wata ka'ida: dukkan wani aiki mai falala da ba a ce sai dole lokaci kaza za a yi shi ba, sai ka samu ikon, ko kuma an ce a yi a lokacin, amma sai ka samu ikon a lokacin da aka ce ka yi ibada, lokacin iya da yalwa da za ka iya yin sa a time ɗin da ya fi falala. To idan ka jinkirta zuwa time ɗin da ya fi falala ko ka gaggauta, matuƙar iya cikin time ɗin da ya halatta a yi, to ya fi falala. Kuma wannan za ka ga a lokacin da suka fi falala a musulunci na kwanaki da watanni, za ka ga ayyukan alkhairi sun fi yawa a ciki. Misali, duba watan Ramadana, in ka duba da su za ka ga an yi ta karantar da ayyukan alkhairi. Akwai wanda suka zo a nassi kai tsaye, kamar ba da abinci mai buɗe baki, misali ya karya azuminsa da shi, kamar kiyamun laili a dare, sallan tarawihi ko tahajjud, yin azumi, karatun Qur'ani, duka waɗannan sun zo a wasu nasosi ko umarni ko kuma an aikata. Amma akwai ayyukan da muke yi a Ramadana, babu nasin da ya ce sai a Ramadana ayi, amma muna yi don falalar lokacin, kamar ciyar da marayu, kamar tufatar da marayu, kamar neman taimakon IDPs. Kaga ai ba nassin da ya ce ku yi wa marayu kaza a Ramadana, amma duka mun amince saboda falalar lokacin sai mu dage mu yi ayyukan alkhairi ga marayu a lokacin da muna ga za a samu ƙarin falala a cikin aikin. In ka duba kwanakin aikin hajji, za ka ga ayyuka ne na ibadu da yawa. Kai da kake zaune a gida akwai a kanka, wanda yake aikin haji akwai a kansa. Wannan malamai suka ɗauki general ka'ida cewa dukkan wani aikin alheri da aka ce musulmai su yi shi, idan ka samu ikon yin sa a time da yake da falala a addini, to ana ga wannan yana ƙara wa aiki ɗin falala.
Na'am.
Mafhum? Tayyib. Amma sai malam ya ci gaba da cewa kuma baya halatta ka jinkirta zakka a lokacinta don kana so ka cire a Ramadana. Sai dai malamai suka ce ya halatta ka ɗan gaggauta ta. Misali, zakkarka tana zuwa ne a watan Rajab, sai ka ki cire ta a watan Rajab, sai ka ce sai Ramadana. To kaga in ka cire a Ramadana ya zama wata 14 ne yanzu, ba 12 ba. Kuma kalandar musulunci shekara wata 12 ne. To a nan malamai suka ce bai halatta ba. Amma idan kuma za ka yi no al'imani, idan za ka yi al'imani, a nan yana halatta, ba alkafura ba, sai a bambance. Shi ne zakkan za ta kama ka a watan Zulhijja ne, wata na 12, sai kai da kanka kace zan cire a Ramadana wata 9 na musulunci, sai ka cire ta a lokacin. Ko kuma kace zan cire, za ta kama ka a Zulka'ada ne, sai kace zan cire a Ramadana wata 10, sai ka cire. To nan suka ce ya halatta, saboda kaga kai ka rage tayin ɗinka, maimakon kai wata 12 ka cire zakka, sai ka cire a wata 10 ko wata 11 don ka jawo da ita a baya kai a Ramadana. A nan idan kai abun yabo ne, insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum akramakallah, da fatan an sha ruwa lafiya. A ban sha ba.
Ya ce ya sha ruwa, ai barna ta faru. Allah ya kare wannan barna. Ya ce, malam, mijina baya ɗaukan nauyi na da yara, baya ba mu abun da zai riƙe mu a gida, dalilinsu kuma ai ni ma'aikaciya ce. Shin hakan ya halatta? Kuma a wannan hali wake da alhakin ɗaukan nauyin? Ibnu Qudama rahmatullahi alaihi cikin shahararren littafin sana al-Mughni, juz'i na 7, shafi na 764, haka Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi a cikin littafin sa na Majmu'ul Fatawa da Ibnu Hajar cikin Fathul Bari juz'i na 9, dukkanin sun kawo cewa ciyar da iyali akan mai gida da riƙe ta da bata wajen kwana da sayan magani da ilmantar da ita wajibi ne akan duk magidanci. Idan aka waye gari aka ce iyalinka ta fi kowa kuɗi a duk duniya, kai kuma ka fi kowa talauci a duk duniya, ka ga magana ta jika. To in dai iyali ne kuma akwai mu'amala ta aure tsakaninka da ita, to ɗaukar nauyin ta wajibi ne. Sai dai malaman suka ce idan ta yi kara ta ce a yanzu an ɗauke maka tun daga halin da kake ciki an ɗauke maka, kuma sai ta maka kara ta ce tun da yanzu ta fi kowa kuɗi a duniya za ta riƙa baka ɗan albashin 20,000,000 duk wata. To kaga a nan taimako ta maka bayan uwar gida ko amarya ko kaza kaza, sai ka kara mata da uwar ɗaki. Kun san yadda da ake aure a ƙauye, idan gardi ya tafi makaranta haddan Qur'ani, sai dawo hutu gida bayan shekara 5 ko 7, sai zai samu an masa aure, mata shekara 3 da yin aure ma bai sani ba yana can. Wataƙila akwai wanda haka tare sa shi ba sai ya faɗa ba ne, amma zai ga yau da yawa garda wanda aure ake maka gida baka sani ba. So idan aka yi auren sai wata ta shekara guda ma mijin bai dawo ba, babu waya ba zai a buga masa waya a ce an maka aure. To shi ne wai wani gardi ya yi tafiya yana karatu ya dawo, ashe bai wuce sati ne ba aka masa aure, sai ya dawo a daidai. Yana dawowa ya ga sabon ɗaki an yi a gida, ya ga sabon labule, ya ga komai sabi. Ya tambayi babarsa, waye wannan? Aka ce iyalinka ne. Nawa? Aka ce eh. Nawa? Aka ce eh. Ya aka yi? Aka ce ai an maka aure, amaryarka ne. Ce to bayan amarya na ƙara masa da uwar ɗaki. Ciyarwa a ce kullum sai ka kawo cefane bai zama wajibi, sai da in babanka bai da halin da zai wannan, ko kuma ya kai gabar da kai ka fi shi wadata, to nan kuma wajibi ka taimaka masa. Amma ciyar da iyalai ko suna da hali ko ba su da hali wajibi ne akan wanda yake auren su. Yasa yake cewa idan mace ta kai karar miji, ko kuma uba ya kai karar ɗansa kotu ya ce baya ciyar da ni, sai alkali ya ce to daga yau an wajabta maka ka ci gaba da ciyar da babanka, haƙƙi ne a kanka, tun da ya kai karar an yana da buƙata. Amma idan iyali ta kai karar miji ta ce baya ciyar da ni, Shehu Khalil ya ce rahimahullah, sai alkali ya ce tun yaushe bai ciyar da ke ba? Sai ta ce shekara 2. Ya ce sai a ce sai ya biya bashin shekara 2. Idan ya biya bashin shekara 2, a ce daga yau kuma nan gaba ka ci gaba da ciyar da ita. Kaga na iyaye ba a ce sai ya biya baya, amma ya ce su iyalai sai ka biya bashi tukunna ka dora. Sai ya ce kaddara mutum sai ya ce shi ba zai yi ba ko bayi da yadda zai shi ba ba zai yi ba. A wurin sai ya ce to in alkali ne an haramta masa ma ya ba da bikon auren, wato ya ma yi danna da kara ba a buƙata, sai dai ya raba auren. In ko ba ta yafe ba to bashin bayan ba sai ya biya. Wanda yake nuna maka cewa ciyar da iyalai da kula da haƙƙinsu da tufatar da su da ilmantar da su da ba su matsuguni al'amari ne wanda yake mai girma matuƙa da gaske. Wannan magana da ciyar da su, Shekul Islam rahimahullah da Ibnu Qudama da Ibnu Hajar rahmatullahi alaihi suka ce ijma'i ne na malamai, ba ma matsala ce ijtihadi ba, akwai consensus na malamai akan ciyarwa ɗin nan wajibi ne magidanci sai ya ciyar da iyalansa. Ga ma kanwa da tuwon dawa da miyan kuka, ba ka ake ba? Kai ka ci tuwon dawa da miyan kuka ka gani. Ta aihu sai ka kyautata mata. Yanzu akwai abubuwa na zamani, a dan samu dan kaji a yanka, a dan yi farfesun kifi, ba ko kokonto ya fi tuwon dawa da miyan kuka inda hali. Wannan babu kokonto. In ba yadda ka iya ne to sai ka koma gargajiya ka ce daman dawa ake ci. To amma akwai hali ai ba za a yi wannan ba, ba za a yi wannan ba. Kuma ga a cikin haka sunna ga hadisin Abu Huraira, hadisin Muawiya radiyallahu anhu, riwaya Abu Dawud da juz'i na 2 hadisi 244, ma haqqu zawji ahadina alayhi, me haƙƙin iyalin ɗayan mu akan An taksuha idza iktasaita wa tut'imuha idza akalta wa la tadrib alwajhi wa la tuqabbi. Kaga sai kira wannan shine haƙƙin me? Shine haƙƙin mata akan mijinta. Ga hadisin Muslim na 245 da manzo Allah ke cewa kafa bil mar'i ithman an yudayyi man yaqut. Ya kai makura na zunubi mutum ya tozarta wa waɗanda aka ɗora masa nauyin ciyar da su, su ne iyalansa. So da haka haƙƙi ne magidanta mu gane, dan matarka na aiki ko albashinta ya fi naka ba dalili ba ne ka ce ba za ka yi ba. Abinda ake fadanci ake, ka zauna ka tsara ta, ka yi bayani, ka dace a baka waiver, ka ce an ba da waiver, tsari ake, ka yi kaza, kin san kaza kaza, abubuwa na imani ne, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Ka samu irin ayoyin tausayi da jinƙai ɗin nan, ka narke sosai ka yi jawabi, sai a ɗan ɗaga maka kafa a baka waiver, a ce to no objection yanzu. Amma ba za ka zo kuma ka hau kujerar naƙi ba kuma baka da ikon hawa. A wannan ba ba a barazana, fadanci ake yi. In buƙata da kama sai ka samu waɗanda suka iya su nuna maka. Ni dai ban ce na iya ba, ruwa ban faɗa ba, ruwa na ka nemi wanda suka iya su koya maka. So in ka tsara ta, kai bayanai, ka ɗan ja ayoyi da hadisai, in ka faki idan ta, ka ɗan shafa hawaye a idan ka, ka ɗan yi kukan ƙarya. Yawwa, ka ɗan yi barazana sai ka ga tausayin ya kama. Ka san mata wani lokaci akwai ɗan tausayi, daga ta ganka a damuwa kana ta wani faka faka haka. Mai gida, yi haƙuri, mai gida, ba damuwa, shekara 2 ne na baka kuɗi, je ka, ba komai, na ga abu yayi. Kana da dabara kuma sai ka ɗan yi ɗan saving kaɗan kaɗan, ko duk wata 10,000 kake tara, gabanin shekara 4 za ka san iya ruwa da kai. Ƙaran ma Suratul Baqara aya ta 127 insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Allah ya saka da alkhairi. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida, tuna lokacin da Annabi Ibrahim yake ɗaukaka tushe da foundation na mai min albaiti, na ɗakin Ka'aba, wa Isma'ilu, da ɗansa Isma'il, suna addu'a: rabbana taqabbal minna, ya Allah ka amsa daga gare mu, innaka, lalle kai, anta, kai, as-sami'u, mai ji da amsawa ne, al-alimu, wanda yake mai ilimi. A ayoyi na baya mun yi magana akan yadda Allah subhanahu wata'ala ya karrama, ya fifita a garin Makka da ɗakin Ka'aba da darajoji. A dunkule mu ce na farko an sa masabatan linnasi, wuri ne da kowa yake sha'awan ya je ya koma, ya je ya koma, ya yi ta maimaitawa. Ba wani wanda ke da imani da zuwa wurin yake gagararsa ko kuma baya sha'awarsa, sai dai in dama ba ta samu ba. Na biyu kuma ya ce wa amnan, wuri ne da ke da aminci, akwai peace, akwai security, akwai safety, akwai peace of mind, akwai tranquility. Wuri ne da in ka shiga za ka ga akwai waɗannan dukkan ni'imomi a rayuwa a wurin. Kuma Allah ya kira shi wuri ne mai albarka da Allah ta'ala ya sanya albarka a cikinsa. Ya ci gaba da bamu labarin yadda Annabi Ibrahim ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan gari mai albarka, kuma Allah ya amsa. A waɗannan ayoyi a yau Allah ta'ala zai bayyana mana yaya aka yi aka gina shi ɗakin Ka'aba da shi ne. Allah ya fara bamu labarin gudumawar babanmu Ibrahim alaihi salam wajen gina ta.
Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida. Wa idh, idan idh ta zo a Qur'ani ana kaddara wadhkur. Wadhkur kuma ya zama fi'ilul amri, bi ma'ana wadhkur antum, ku ku tuna, ku suwa kenan? Masu karanta Qur'ani ko masu fassara Qur'ani ko ku musulmai da kuke bibiyan Qur'ani, ku tuna iz a lokacin da yarfa'u yake dagawa Ibrahimu, annabi Ibrahim, alqawaid min albayt. Qawaid shine foundation na wannan gida na Allah, Ka'aba, ko kuma ɗakin Allah da Ka'aba. Sai ce lokacin da Ibrahim ke ɗaukawa yake ginawa. Shin mun rayu da Ibrahim ko ba mu rayu ba? Alaihi salam. Ba mu rayu ba. Ya koma zuwa ga Allah gabanin mu mu zo duniya, bal ma gabanin wasu annabawa da yawa su zo duniya. Amma sai Allah ya ce ku tuna lokacin da yake dagawa. Wannan balaga ne da iya maganar Qur'ani. Shine sai a samu fi'ili ma bi aikin da ya wuce don a kama hankalinka, a ja tunaninka, a baka ikon sawwarawa idonka na gani tare da baka gani ba, don iya baka labari, sai a mai da aikin da ya wuce ana gaya ma kamar yanzu yake faruwa. Wato kaddara kamar ga Ka'aba, annabi Ibrahim ya hau sama yana ginawa, ɗansa Ismail na miƙo tubali da duwatsun ginawa. To sai ka kaman ga idonka ga Ka'aban yanzu ake gina ta. To shine Qur'ani yake so wai ka hakaito a cikin tunaninka yanzu ga annabi Ibrahim a sama yana yi, ɗansa na miƙa mar, sai aka maka aikin da ya wuce a matsayin wanda yanzu yake faruwa. Shine wa idh yarfa'u, duba ka tuna lokacin da Ibrahim ke ɗagawa. Ashe in ana gini sama ake ɗagawa. Lokacin da yake ɗago ginin, wato ɗagowa shine daga ƙasa ya fara yana haurawa sama sama, shine lokacin da yake ɗaga. Tsohuwa ne ita sai a ce qa'idatun, foundation sai a ce ita tsohuwa sai a ce qa'idun bil ain. Qawaid kuma na foundation sai a ce qa'idatun, shi ma bil ain. Bambancin su kawai ta marbuɗa ne na ƙarshen. Amma in za a yi jami'in tsohuwa sai a ce qawaid, in za a yi na foundation sai a ce qawaid, duka ɗaya ne a rubuce. Kaga ana kace wa idh yarfa'u Ibrahimul qawaida min albayti wa Isma'il. Na tsofi kuma me aka ce? Akwai shi ma a Qur'ani din, sai wani ya kaban da kai arama yau su zan bari. Alqawaid min an-nisa'i allati wal qawa'id min an-nisa'i allati la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junahun an yad'na thiyabahunna ghayru mutabarrijatin bizina wa an yasta'fifna khayrun lahunna. Kaga wal qawa'id min an-nisa duka ɗaya ne, da alqawa'id na mata tsofi da alqawa'id na jam'in foundation na gina gida duka ɗaya ne a Larabci. Amma a jam'in su a wurin singular ne, to na ginin foundation ana saka ta rufaffiya ƙarshe, na tsohuwa ba a samu. Wannan kuma yake gaya mana a ka'idan gini in ana so yayi kyau sai an yi foundation a cikinsa. Ke sa Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al-bayt, a lokacin da yake tada foundation din ɗakin Ka'aba. Ashe idan ka zo ka jera gini baka tona ƙasa ka yi foundation ba, bai cika tabbata ba. Wannan ya sa technology yin foundation a gini tun zamanin Annabi Ibrahim kai wa ɗakin Ka'aba. Ke sa Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida, sai ya ce min al-bayt. Kuma baitin nan shine ɗakin Ka'aba, ja'ala Allahu al-Ka'abatan baital haram. To lokacin da yake sanya wannan foundation sai ya ce wa Isma'ilu, sai aka kai sunan Ismail can gaba, kuma shi ma sai zo a matsayin fa'ili don ya zo da rufu'a. Me dalilin kai Ismail can gaba? Mun yi bayani jiya, shine cewa Ibrahim aka umurta da cewa ya gina ɗakin Ka'aba, amma saboda ɗabi'a daman ta duk ɗa mai ladabi, aikin da ya kama babansa na ƙarfi to ko ya karɓa ya yi ko ya tuna babansa. In ba lalacewan tarbiyya ba, ai ba mu san ka ga babanka da ice ka bashi hanya ba. Kana gani ba babanka ba, idan ka ga tsoho da ice a unguwarku sai ka gace mai, sai ku je ku karɓe shi. Haka aka koya mana. In ya ɗauko ruwa sai a je a karɓa, saboda ɗabi'ar ɗa na ƙwarai to yana taimakawa iyayensa akan dukkan aikin alkhairi. To umarnin asali Ibrahim ne. Shi yasa kaga magana za ka fasa sai ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayt, a lokacin da Ibrahim ke daga foundation din ɗakin Ka'aba sai ya ce da Isma'il. Amma inda tare suke aikin sau da kafa aka umurta da sai a ce wa idh yarfa'u Ibrahimu wa Isma'ilu alqawa'ida min albayt, sai a hada sunayen guri ɗaya, sai a ce lokacin da Ibrahim da Isma'ila ke tada foundation din Ka'aba.
Saboda usulubin Qur'ani sai aka kai sunan Isma'il gaba don a maka shi mai ginin Ibrahim, Isma'ila kuma yana mika tubali ne, yana taimaka babansa na gina. So da haka kenan kaga mai mika tubali ya taimaka a gini, amma ba shi ne maginin ba. To ya sai aka kira maginin da ba, amma sai aka kira mai mika tubalin don shi ma idan babu shi aikin in ma ba zai yi ba ko kuma aikin ba zai tafi ba. Sai shi Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'il. Ɗakin Ka'aba shine masallaci na farko da Allah subhanahu wata'ala ya assasa a bayan ƙasa. Har ma ɗauko mana aya ta 96 a cikin suratu Ali Imran.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Muhallu shahid, Allah yake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata. Farkon ɗaki da Allah ya sanya don mutane a matsayin masallaci na ibada shine wanda yake bi Bakka. Bakka shine Makka. Allah ta'ala ya ce mai albarka ne kuma shirya ne ga mutane. Wannan aya ta tabbatar da cewa masallacin farko a duniya shine ɗakin Ka'aba. Wanne ne na biyu? Masjidul Aqsa, wanda a yanzu yake cikin jarrabawa, wanda Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Shine na biyu, kamar yadda hadisi ya zo a Muslim. Shekara nawa ne tsakanin masallacin Ka'aba da Masjidil Aqsa a yanzu a gina su? Shi hadisi ya ce shekara 40. Zadaka Allahu ilma wa imani. Tsakanin gina Ka'aba da masallacin Aqsa shekara 40 ne hadisi ya ce tsakanin su. Sannan baya ga wannan, malamai sun kara wa juna ilimi akan position na Ka'aba inda aka sanya ta gurbinta. Daga cikin malaman Qur'ani da sahabbai da tabi'ai akwai waɗanda maganganu suke nuni zuwa ga cewa idan har zai iya yiwu a ce akwai tsakiyar duniya gaba ɗayanta, to ɗakin Ka'aba shine tsakiyar duniya. Inda za a ce ga tsakiyar duniya zai yiwu, to yadda aka yi Ka'aba tana kaman tsakiyar duniyar. Dalili na farko, kaman Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alai, babban malamin tafsiri, cikin littafin sana Al-Jami da Ahkamul Qur'an, ya ce akwai ayoyin da ke da ishara zuwa ga cewa in za a nuna tsakiyar duniya, to Ka'aba ita ce tsakiyar duniya. Yace a Bakara akwai, saboda da Allah ya maganan Ka'aba sai ya ce mu ce al'umma ta tsakiya zababbiya, da ya ce sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha ila siratal mustaqim. Kaga yayi magana akan al-qibla, sai ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Yace ayan na da alaka da bayi ne akan al-qibla, sai ka ce sai al'umma tsaka tsakiya zababbiya. Da wannan Imamu Qurtubi ma ke cewa wannan ayoyi suna mana cewa lalle Ka'aba tsakiyar duniya ne. Akwai sahabban da ke da maganganun da ake fahimtar suna ishara zuwa ga Ka'aba ne tsakiyar duniya. Daga ciki akwai sahabi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, akwai Abu Huraira radiyallahu anhu, akwai Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Akwai maganganun su da dama da suke nuna zuwa ga wannan. Kamar Ibn Abbas ya ce hatta ƙasa da Allah ya fara shimfiɗawa a duniya, da gurbin Ka'aba ya fara shimfiɗa ƙasa, a cikin asar nasa ingantacce. Har yake cewa Allah ta'ala ya halicci gurbin Ka'aba da shekara 2000 gabanin ya halicci sauran ɓangaren duniya na ƙasa. Sai ɗaliban suka ce yaya aka yi aka yi haka? Sai Abu Hurairah ya ce hujjar a fili take. Da Allah ya halicci wurin, ya halicce shi tafki ne na ruwa gaba ɗaya. Ka dai ga ruwa a jidda gashi dan yalwatacce. To haka Allah ya halicci duk wurin Makka ruwa ne. Sai a tsakiyar ruwan sai ɗan yi wani island, wani ɗan tsibiri wanda yake da ƙasa a wurin. To daga wannan wurin aka ci gaba da fada da ƙasa, ana kora ruwa, ana kora ruwa, ana shimfiɗa ƙasa. A haka aka yi ta Har ƙasar ta yalwata inda muke rayuwa a ciki, ƙasar ruwan kuma ya koma gefe. Tare da kuma har a yanzu a duniyance ruwan ya fi ƙasar ma yawa. To haka aka kora, don ana kora ruwa a kuma yi gini a wurin. Ka je Lagos ka ga yadda suke gini yanzu. Saboda ƙarancin land a Lagos yanzu, ana kore ruwan su ne, ana cike wurin kuma ana gini a wurin. Ya ce to haka Allah subhanahu wa ta'ala ya daga nan aka fara kora zuwa sauran wurare. Haka a cikin tabi'ai akwai da dama da suke da ishara zuwa ga Ka'aba na iya zama tsakiyar duniya. Akwai Mujahid bin Jabr alaihi rahmatullah, akwai irin Qatada bin Di'ama bin Qatada rahimahullah, akwai Ata ibn Abi Rabah. Duk waɗannan tabi'ai su ma suna ishara zuwa ga wannan. A malaman kimiyya na zamani akwai wani professor na geology a Egypt, masanin Qur'ani, mahaddacin Qur'ani, Professor Zaglul. Yana da rubutu da dama da yake ishara zuwa ga a kimiyyance za a iya justifying cewa center na planet da ake rayuwa a kai shine ɗakin Ka'aba. Wannan min babin misal kenan. Shi yasa Allah yake cewa wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min al-bayti wa Isma'ilu. Kaga ya zama tsakiya shine duk duniya ku kalli wurin ku bauta Allah subhanahu wataala. Wannan ya zama Ka'aba na duk mutanen duniya ne, su kalla su yi ibada, sai dai wasu sun yi biyayya, su ne musulmai, wasu sun kauce wa hanya, sun ki biyayya. Allah ya kare mu. Rabbana taqabbal minna, suna addu'a zuwa ga Allah, Allah ka karɓa daga gare mu. Shine Ibrahim na yi, ɗansa na yi. A wurin tafsiri sai a kaddara wa yaqulan, sai suna cewa rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa daga gare mu. Wannan kuma yake koya mana wani ladabi cewa ashe yin aiki daban, karɓar aiki daban. Yanzu dai yau mun yi sallar asuba, mun yi azahar, mun yi la'asar, muna jiran magariba da isha insha Allah. Amma akwai wanda ke da tabbacin an karɓa? Babu wanda ke da tabbas. Yin ne kake da tabbacin kayi, kuma shine iya gonarka, amma abun da ya kai karɓan babu tabbas, saboda aikin sai an cika sharuɗa ake karɓa, kuma a sharuɗan akwai wanda ba ka iya gani kai da kanka. Akwai koyi da sunna kana gani, amma yi don Allah, duk duniya babu ɗan adam da ya isa ya gamsar da kansa cewa shi don Allah yake yi. Bal ma sahabbai suka ce mutumin da yake yi don Allah ya fi tsoron kada aikinsa ya lalace. Huzaifa yake cewa babu wanda ya aminta da aikinsa ana karɓa sai munafiki. Babu wanda ke kokwanton an karɓa ko ba a karɓa ba hankalinsa yake tashi, ya ce sai mumini. Da wannan Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake kuka. Ɗaliban suka ce me yasa? Yace shine, ya ce ba da tabbacin aikin da nake ana karɓa ko ba a karɓa. Yace inda Allah ya taɓa nuna mini ko da rana ɗaya na taɓa yin sujada guda ɗaya, bai bace a sallah ba, ko sujadar sallah ko sujudu shukur ko sujudu tilawa, na taɓa sujada guda ɗaya sanya goshi a ƙasa da Allah ya karɓa, ya ce da hankali na ya kwanta, don na san na taɓa shiga cikin masu takawa da Allah ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Yace amma ba da tabbas. Shi yasa yin aikin ya fi sauƙi, karɓan aikin wannan Allah ne kadai ya san aikin wa yake karɓa. Kuma ɗan adam a duk duniya musulmi bai da jarrabawa da ta kai rashin sanin abin da muke yin nan, shin ana karɓa ne ko ba a karɓa? Saboda a kodan da aka ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Aikin sun yi, amma Allah ya ce sai ya zama kaman kura da ta tashi, bai da wani amfani a lahira. Wannan yasa rashin tabbacin shine damuwar. Abin da zai taimaka maka na farko shine kar ka amince da kai kai ne. Na biyu, idan za ka yi aiki, ka yi addu'a gabanin yin aiki. Shi yasa magabata irin su Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahmatullahi alaihi, za a ce mutum tashi mu kai ga makabara, sai ce dakata, sai na yi niyya. Me dalili? Yace sai na gyara alaka tsakanina da Allah cewa dan Allah zan yi aikin. Shi yasa duk ibada da za ka yi, ka zauna tukunna ka yi wa kanka karatun ta nutsu, ka kori shaitan, ka gamsar da cewa Allah kake nufi, kuma kana tashin kana tsoro, kana ci gaba da addu'a, Allah zai sa mu dace a aikin. Wannan yana taimaka maka, musamman addu'a ta Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka fima la a'lam. Shine tana taimaka mutum wajen dacewa yayi aikin sa don Allah. Na huɗu kuma shine muke koya a wannan, shine idan kai aikin to ka bi bayan sa da addu'a. Ai mun ga annaba da suke aiki gina Ka'aba suna cewa rabbana taqabbal minna. Babu annabin da Allah ba karɓar aikinsa, amma roƙon Allah suke, Allah ka karɓi wannan gina Ka'aba daga gare mu, Allah ka sa gina Ka'aba ibada muke, Allah ka sa muna samun lada a cikinsa. Wannan yasa hatta a Ramadan a darasin farko na gaya mana da kuma karatun shama'il da muke cewa magabatan mu bayan Ramadan ya wuce da wata 5 ko 6 suna addu'a Allah ya karɓi aikin. Gabanin Ramadan suna wata 6 suna addu'a Allah ya kai su Ramadana da imani don su yi aiki da Allah yake so. Ke sa ka'ida in kai aiki kana buɗe baki cikin addu'ar ka, ya Allah ka sa azumin nan.
Shi yasa za ka ga muna raye wannan, amma yawanci sai a cikin aikin haji ko umra. Daga kayan ma sai ka ce, to Allah ya sa maka buliya ce, Allah ya sa maka buliya ce. In haji ne sai a ce Allah ya amsa mana, Allah ne sa an karɓa. A wannan muka fi rayawa, amma a sauran ayyuka ba mu cika bibiyan bayan su da addu'a ba. Ka ciyar a Ramadana, ka ba da abincin buɗe baki, sai ka koma gefe ka ce Allah ka ba dan halin mu ba, Allah ka sa an dace. Ka yi buɗe baki mai kokon bara karɓa, ka ba wa marayu taimako, yi addu'a. Ka yi tafsiri, roki Allah ya karɓa. Ka ja baki, roki Allah ya karɓa. Ka je ka ji wa'azin, tafiyar ibada ne, zaman ibada ne, koma gida ibada ne. Ya Allah ka sa zuwa tafsiri dan neman yardar ka muke yi. To shine fa rabbana taqabbal minna. Mu riƙa bibiyan bayan ayyukanmu da addu'a, Allah ta'ala ya sa mu dace. Innaka, ya ce lalle kai, anta, kai din, as-sami, mai ji ne. Kalmar sami'a a luga shine sauraro, mai ji ne, Allah yana ji. Amma a wurin malaman Qur'ani kalmar sami'a na zuwa da ma'ana biyu. Na zuwa da ma'anan sami'a ji, yana kuma zuwa da ma'anan sami'a al-ijaba, amsawa. Wannan tafsiri na farko na ji, sauraro, kamar a yi magana na ce Ibrahim ka amsa, kaga ai ka ji ne ko? Shi kuma na kasuwa kashi uku a wurin malaman Qur'ani. Akwai jin tahadidi, shine Allah ya ce mun ji, amma yana ba wa mutane tsoro ne, yana irin muku kashe ni, irin last warning ɗin nan. Shi ne wanda suka gayyato kushin Allah sai ya ce to mun ji me kuka fada. Ai ko yanzu kai magana, wanda ke da power sai ya ce to mun ji me ka fada, loud and clear, kuma ka san ɓaro ta kai, to za ka shiga taitayinka. Wasu mutane ne suka ce Allah talaka ne, su masu arziki ne. Sai Allah ya ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighairi haqqin wa naqulu dhuqu adhab al-hariq dhalika bima qaddamat aydihim wa anna Allaha laysa bidhallamin lil abid. Allah ya ce a ce hakika ya ji maganar waɗanda suka ce Allah talaka ne, su masu arziki ne. Allah ya ce ba wannan kadai ba, hatta kashe annabawan da kuka yi ba mu manta ba, muna kiyaye, mun ji, mun gani. Ai ka san babbar magana ne. To shine a ce maka an ji, amma kai ka san akwai wani abu bayan wannan. To akwai ji na ta'adidi, shine na tsoratarwa da last warning. Akwai ji da ake cewa takrir, shine kayi magana ko kuma sahabi yayi magana ya ce na yi addu'a, Allah ta'ala ya ji addu'ar da na yi, ya saurare ni, sai Allah ya tabbatar da magana. Kaman Khawla bintu Sa'alaba tsakaninta da mijinta da Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Kaga ji ne na tabbatarwa, ta yi addu'a, Allah ya ce eh, mun ji addu'ar da kika yi. To kaga wannan shi ake cewa taqrir, tabbatarwa. Akwai wanda yake na ta'ayidi, za ka yi abu ne kana tsoro, kuna tafiya, ko ɗanka ne ɗan shekara 5 akan hanya, sai ga duhu, sai ka ce masa a'a, mu je, mu je, ina gani, ina gani. Wato kana ba shi wani tabbacin babanka jarumi ne, babban iya tare da kai. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Ko kuma ɗanka ya taho a guje yana kuka, sai ka ce na san wanda ya dake ka, ba komai, bari na ji duk abin da ya faru. To wanda aka zalunta sai ya ji hankalinsa ya kwanta, don babansa ya tabbatar da abin da aka yi tun farko ya ji kuma ya san an zalunce shi. To akwai irin wannan, shine ta'ayidi. Kana da damuwa sai a karfafe ka a ce an ji halin da kake ciki. Shine abin da Allah ya ga Annabi Haruna da Annabi Musa, ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ina ji kuma ina gani. Allah ya ce ku je abu. To ne shine sami'a na sauraro, ko ya zama kashedi ake, ko ya zama tabbatarwa ne, ko tsoratarwa ake. Sai kuma akwai sami'a na ji, amma addu'a kai aka ce an amsa. Wa zai bani misalin na amsawa? Inna rabbi la sami'ud du'a.
Na'am.
Kaga sai Allah ya ce mahalicci na mai sauraron addu'a ne, bi ma'ana inna rabbi la mujibud du'a ne, inna rabbi la mujibud du'a, lalle mahalicci na mai amsa addu'a ne. To a nan da ya ce rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa na sami'a ne na ji ne ko na amsawa? Na amsawa ne.
Na'am.
Don haka rabbana taqabbal minna, Allah ka amsa mana, innaka, lalle kai menene? Innaka antas sami, kai ne amsawa ne, al'alim kuma mai ilimi ne da hidimar da muke na gina ɗakin ka. Wannan shine addu'ar da suka yi. Na'am.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا
Ka sanya mu muslimai, musulmai guda biyu, Ibrahim da Ismail, laka, musulman naka Allah, wa min zurriyatina, da kuma zurriyar mu, ummatan, al'umma, muslimatan laka, musulmata ka, wa arina manasikana, ka nuna mana guraben ibadunmu, wa tubu alaina, ka karɓi tuban mu, innaka, lalle kai, anta, kai, at-tawwab, mai tsananin karɓan tuba ne, ar-rahimu, mai sadar da rahama zuwa ga bayinsa. Ci gaba da addu'ar Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail, sai ce: Rabbana, ya mahalicci, waj'alna, ka sanya mu. Wannan ya zama an yi adafinsa ne da wannan wawun din da addu'ar baya, rabbana taqabbal minna waj'alna muslimaini laka. Shine magana, ya Allah, ka amsa mana abin da muka yi na aikin alkhairi, waj'alna, ka sanya mu, muslimaini, musulmai, laka, naka. Kaga waj'alna, sanya mu, waj'al din kaman fi'ilin menene? Kaman umurni ne. Amma a ka'idar malamai akwai ban alaka tsakanin umurni da addu'a. Da suka ce waj'alna, sanya mu, a Hausa me suke yi? Kaman umurni ne, amma a shari'a addu'a suke. Idan umurni ya zo daga na sama zuwa na ƙasa, sunansa umurni. Mahaifinka ya ce je ka ka ɗebo ruwa ka kawo mutu, sunansa umurni. Amma idan daga na ƙasa ne, minal asfal ila al'ala ko minal adna ila al'ala, na ƙasa ya roƙi na sama ya to sunansa sigar umarni ne, amma sai a ce addu'a yake ko roƙo. Idan yaro ƙarami ya zo wajen baba ya ce a bar ruwa, to bai zama umarni ba, ya zama roƙo yake na addu'a a bashi. Ba da ma ka ce ɗana ya umarce ni, tare da cewa yi baba a kawo mun ruwa, baba a siyo mana minti, baba a siyo mana ice cream. Kaga ai umarni a lafazi, amma ba da ma a ce umarni, sai a ce yayi roƙo, yayi addu'a. Amma in kai ka ce je ka kawo ice cream, to kayi umarni. To kaga da suka ce rabbana waj'alna muslimaini, Allah sanya mu musulmai, lafazin umarni ne, amma tun da na ƙasa ne yake roƙon Allah na sama, sai a ce sun yi addu'a. Kawai shi ne alaƙa tsakanin umarni da addu'a. Za a duba daga ina ya zo kuma ina ya nufa. Idan ka umurci na ƙasa, umarni, amma in na ƙasa ya umurci na sama, da sunansa addu'a da roƙo, yana mika kokon bara ne a taimake shi. To nan sai suka ce rabbana waj'alna, ka sanya mu, inji Ibrahim da Isma'il. Me suka yi kenan? Sun yi addu'a da roƙo, suna mika kokon bara, ka sanya mu musulmai. Musulmai shine musulmai biyu. Wannan yana cikin musanna. A Larabci biyu ba jam'i ba ne. Ɗaya sai a ce singular, biyu ba a ce masa plural a Larabci, sai a ce mai musanna, tasniya. Daga uku ne har zuwa malala gashin saniya, sai a ce masa jam'i. So ka'ida abin da yake musanna, tasniya, in mutum ne ɗaya, in za ka masa rufu'a ka mai da shi mutum biyu, sai ka ce rajulun ɗaya, rajulani mutane. Idan za ka mai da shi da nasaba a matsayin maf'ulun bihi, sai ka ce ra'aitu rajulaini. To kaga a nan waja'alna muslimaini, ba su ce muslimani ba. In ka ce muslimani, ya zama da rufu'a ne. In ka ce muslimaini, ya zama da fataha ko da kisra. Me kuma zai tabbatar da fataha ne ko kisra? Sai ka duba li'irabin yayi zai zama. Da ka ce waja'al, kaga menene? Fi'ilul amr, wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu anta Allah. Waja'alna, na din shi menene? Maf'ulun bihi ne al-awwal. Muslimaini laka ya zama maf'ulun bihi athani musanna bi ish? Bil fataha, saboda ya zo da ya zama kenan mansubun bi ish? Bil fataha, li'annahu ish? Ya zama mansubun ne bil ya, saboda me? Saboda musanna ne. Sai ka ce mansubun bil ya li'annahu musanna. Waja'alna muslimaini. In ma kisra ne, haka zaka ce marartu bi muslimaini. Amma me ya bambance? Sai mu duba bi ya zo a nan, sai mai da shi muslimai. Don haka rabbana waj'alna muslimaini, ka sanya mu biyu mu zama musulmai. Ma'anan musulunci shine al-istislam, miƙa wuya. Ka sa mu miƙa wuya zuwa gare ka Allah subhanahu wata'ala. Ka ba mu ikon miƙa kanmu gaba ɗaya zuwa gare ka, ba mu da zaɓi sai abin da kai ka hukunta mana. Laka, musulman ya zama naka ne, wato Allah ka musuluntar da mu kenan. Ni da Ismail, Allah ka sa mu zama musulmai, cikakkun musulmai. A lokacin da suke gina Ka'aba, ai musulman ne, amma me yasa suke ƙara addu'a? Idan kana roƙon abin da kake ciki, to kana neman in mai ƙara adadi ne a ƙara maka, in na tabbatuwa ne to a tabbatar da kai. Shi yasa musulmi sai ya tsaya sallah sai ce ihdinas siratal mustaqim, tare da yana kan hanya madaidaiciya yake roƙon Allah ya shirar da shi. Menene? Shine ka ƙara tabbatar da mu akan hanya.
To a nan da suka ce rabbana waj'alna muslimaini laka, sun roƙi Allah ya sanya su musulmai don su ƙara tabbata akan addini, su ƙara tabbata a cikin me? A cikin addinin musulunci din nasu. Wa min dhurriyyatina, Allah ka sanya zuriyar mu ita ma ta zama ummatan, al'umma, muslimatan, musulma, laka, ita ma taka. A cikin al'ummar mu, a cikin zuriyar mu, ka sa a samu al'umma musulma. Kalmar zurriyyatina ba su ce kai aka sa a cikin abuna'una ba, ba su ce rabbana waj'alna muslimaini laka wa min abuna'ina ba, sai suka ce wa min zurriyatina. In ka ce abuna, kawai ƴaƴanka. Zurriya kuma kana addu'a wa ɗanka da jikokinka da jikokin ƴaƴanka da jikokin jikokinka. Ita ce addu'ar da kake. Wannan kuma wata sunna ce muhimmiya, shine mu daina yin addu'a muna cire ƴaƴanmu da jikokinmu da jikokin jikokinmu a cikin ta. Idan yanzu kai addu'a Allah ya sa ka dace a Ramadan, ka ce ya Allah ka sa zuriya ta ta ƙwarai ne, a ƴaƴanka sai a samu mahaddata Qur'ani guda bakwai, a samu wasu mashhuran malamai a jikokinka, sai a je a samu wani je limanci a harami ba. Saboda mai? Saboda albarkar addu'ar da kai a Ramadana ranar 6 ga watan Ramadana, hijira 1439. Haka addu'a take tasiri. Misalin tasirin addu'ar Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyatina, aka samu annabin da babu wani wanda ke da alaka da annabci irinsa, shine Annabi Yusuf. Al-Karim bin al-Karim bin al-Karim bin al-Karim. Annabi dan annabi, jikan annabi, kuma jikan jikan annabi. Ko babanka aka ce shi first class emir ne, ya zama ya gada a wurin babansa, babansa a wurin babansa, kai ka zo ka gada, ai za ka yi babban rawani. Ai ka san a gidanku an daɗe ana sarauta. Aka ce annabi ɗan annabi, jikan annabi, kuma jikan jikan annabi. Annabi Yusuf ɗan annabi Yaqub, annabi Yaqub ɗan annabi Ishaq, annabi Ishaq ɗan annabi Ibrahim. Dalilin me? Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina.
Allahu akbar.
Wannan addu'a ce take bin su har a lokacin. Aka samu annabawa. Mu daina rena addu'a, kuma kar ka takaita addu'ar ka ce ƴaƴana, a'a, zurriyata. Duk zuriyar ka roƙa musu, sai a samu wani jikan ɗanka zango na 10, sai zama a duk duniya ba a samu wanda ya kai sanin Qur'ani ba, ba a samu wani mai takawa kamar sa ba. Menene albarkan addu'ar da kakan kakan kakansa yayi shekara 377 da suka wuce?
Allahu akbar.
Shi yasa sunna ce muhimmiya mu riƙa yin wannan, mu riƙa addu'a muna sanya zurriyar mu a ciki. Ka duba irin addu'a ga duk annabawan Allah ba su addu'a wa kansu kadai. Duk alkhairin da ka roƙa, sanya 'ya'yanka da jikokinka a cikin su. Wannan yasa ka tuna fa muhimmancin ka roƙi Allah nagarta, ka roƙi zuriyarka, 'ya'yanka, jikokinku ko 'ya'yanki, jikokinki, a samu masu nagarta. Har wannan tunanin har ai addu'a ya shiga cikin siffar bayan da Allah ta'ala zai musu rahama gobe kiyama. A rama ba mu aya guda ɗaya, musamman ƙarshen suratul Furqan.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
Muhallu shahid, Allah ya ce bayin da zai musu rahama na daga cikin siffarsu suna yawan addu'a da rabbana, ya Allah ka ba mu, rabbana, ya mahaliccinmu, hablana, ka ba mu, min azwajina, daga matanmu ko mazanmu. Kalmar zaujin a larabci yana ɗaukar namiji, yana ɗaukar mace, duk ɗaya ne ka ce zaujin namiji, zaujin mace. Malaman fara'id na gado ne suka fara raba zaujin namiji, zaujatun mace. Amma a ƙa'ida a ƙur'ani baka da ka ce min azwajina, mace na yi, namiji na yi. In mace ta yi, tana nufin mijinta na aure da mijin ƴaƴanta da mijin jikokinta. Idan kai kana magana iyalinka da iyalan ƴaƴanka da makamantansu. Wa zurriyatina, da kuma ƴaƴanmu da jikokinmu da jikokin jikokinmu har ƙarshen duniya. Rabbana hab lana min azwajina wa qurrata a'yunin, ka ba mu mutane masu farin jini, mutane masu nagarta, mutanen da daga an gansu ana son su.
Yanzu ko ina kake daga an ce Sheikh Abdulrahman Sudais sai ka ji wani daɗi a ranka. Ka san mutumin da ya kai ke limanci a harami, wani bai taɓa ganin sa ba yana son sa. Shine fa qurratu a'yunin. Sheikh Shuraim sai ka ji kana son sa. Ana yaba qurra a kira su Mahmud Khalil Husari, su Abdul Basit Abdul Samad misali, ko su Mahir misali. Ga sunan duka daga an kira sunan sai ka ji kana so, don sun wata shahara a cikin aikin alkhairi. Yanzu baka jin kana ƙaunar aran ma? To wata kila duka albarkan addu'an ko baba ne ko kaka ko kakan baba ko kakan kaka, wannan tabarruki ne duka ya bi shi. Shine wa min dhurriyyatina da addu'a da ake yi kenan. Ka tuna wannan addu'ar, ka roki Allah rahama, ka roki Allah ya baka zuriya ta ƙwarai da ƴaƴanka da jikokinka da jikokin jikokinka, shine zuriya. Wannan alama ne na Allah ta'ala zai maka rahama. Ka gane muhimmancin addu'a. Don haka mu daura wa kanmu duk time da za mu yi addu'a, duk alkhairin da muka roƙa a yanzu, to mu roƙa wa zuriyar mu. In muka ɗauki wannan, insha Allah ta'ala, ko mun bar duniya, za a samu wasu shekara 300 bayan mu, idan duniyar ta kai, suna roƙa mana Allah ya gafarta mana. Amma ba haka ba, sai ka ƙi yin addu'a duk a bar 'yan duniya ba su ma san tarihinsu ba, irin yadda yanzu ake ciki. Ka tambayi mutum me kakansa bai sani ba, kakan babansa bai ma da tarihin gidansu bai ma sani ba, baya gabansa. Babansa ma da ya rasu bai masa addu'a, bare yayi wa kakansa ko kakan babansa. Nawa ke tunanin ya yi wa ubansa addu'a da iyayen babansa da iyayen kaza? Ya Allah, ka gafarta wa magabatanmu har ƙarshe. Ka yi addu'a, ya Allah, ka gafarta wa zuriyarmu har ƙarshe, ka shiryar mana da ita. Ka riƙa yin addu'a, ka musu husnul zanni, ka roƙa musu Allah, sai Allah ya amsa. Shine ummatan, ka sanya mu zama ummatan muslimatan, musulma, laka naka. An tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka ce darajar da ka samu, menene dalilin wannan daraja? Sai ce bi du'a Ibrahim alaihi salam. Dalilin albarkar Annabi Ibrahim, addu'ar da Allah ya bani albarkar da na samu, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalili ya ce rabbana waj'alna muslimaina laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Wannan addu'ar Annabi Ibrahim ita ta bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi mu da kansa ya ce albarkar addu'ar Annabi Ibrahim ta bi shi. Amma duba tsakaninsu, shi fa annabi mu daga zuriyar Annabi Isma'il ne. Duba annaba nawa aka yi baya, amma albarkar ta biyo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda yake nuna maka tasirin addu'a wa zuriya, wanda yanzu yayi karanci. Annabi Ibrahim duk inda ya addu'a sai ya kira ƴaƴansa, wajnibni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya Allah, ka kare mu da ƴaƴanmu da kada mu bauta wa gumaka. Duka wannan yana maka mai albarkar addu'a. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, don haka ka sanya mu zama musulmai naka. To annabi mu ya shiga cikin wannan addu'a ta Ibrahim alaihi salam. Wa arina manasikana. Kalmar manasik daga mansak ne, sai ka mai da shi mafhum nasaka fa'ala, mansak maf'al, manasik mafa'il. Sigan mafa'il na ɗaukar ma'anan maf'ulun, kaman laqad nasarakum Allahu fi mawatina min babil misal. So haka manasik kuma an ce mansak ya zama Ma'bad aw mu'abbadun, wurin bauta ko abin bauta. To kace Ma'bad kamar wurin da ake zama a yi bauta. So haka ka nuna mana manasikana, wuraren ibadunmu. A lokacin da Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'a, yana roƙon Allah ya nuna masa yadda zai aikin hajji ne. Yana roƙon Allah, shine wa arina manasikana. Har ma ka koma cikin suratul hajji ka nemo wannan ayoyin da Allah ya amsa masa, aka ce me? Wa adzin fil nas.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير، ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Da ya ce wa arina, shine a nuna mana manasika na wuraren ibadu. Sai aka turo mala'ika Jibril ya zo ya ɗauki Annabi Ibrahim ya kai shi filin Arafa.
Aka ce ga wurin Arafa, alhajju Arafa, wanda ake ran 9 ga wata. Ya kawo shi Muzdalifa inda ake kwana. Ya zo nuna masa Mina inda ake waɗannan kwanaki, faman ta'ajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Ya kai shi wajen jamarat guda uku nan ya nuna masa, ya kawo shi wurin ya nuna masa yadda zai dawafi, yadda zai kaza. To wannan shine wa arina manasikana, sai aka nuna masa. Bayan an nuna masa, sai aka kuma umarce shi wa azzin fil nasi bil hajji ya'tika rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik. Sai aka ce yayi shela, yayi announcement da gaggawa mutane su yi aikin hajji. To yanzu duk wanda kaga yana hada kuɗi yana zuwa zai biya aikin hajji, amsa kiran Ibrahim da ya ce wa arina manasikana kana zaka ce to ka gayyaci al'ummar ka su zo. To wannan kiran da ya shine muke ta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Allah ya ce a gayyato, muka ce mun amsa, ga mu nan mun zo. Tun wancan kiran shi muke ta amsawa har yanzu. An nuna mana wurin ibadar Ibrahim, ya gani yayi, annabi mu ya zo ya gani yayi, mu ma mun zo muna ibadu a wurin. Wa arina manasikana wa tub alaina, kuma ya ce ya Allah ka karɓi tuban mu. Shine bayan an yi aikin haji a karɓi tuba. Kalmar akwai bambanci tsakanin tuba da me, da gafara, ko kuma gafara da jinkai. In ka ce a karɓi tuba, yana zuwa a wurin da aka ce ka yi, kar ka yi wani abu ne ka yi, ko kuma wurin da aka ce ka yi ba ka yi daidai ba. To in ka ce Allah ya yafe maka, to kana neman tuba ne. Tuba na haɗa menene? Na'am, yana haɗa gafara da kuma me? Da kuma yafiya. Mafhum? Shi tuba yana haɗa gafara da me? Da yafiya. To shine wa tub alaina, abin da aka ce mu yi in ba mu yi daidai ba, to a yafe mana. Abinda aka ce kada mu yi in tsautsayi ya sa muka fada ciki, shi ma muna roƙon alfarma a yafe mana. Shine wa tub alaina. Shi yasa musulmi idan ya aikin ƙwarai zai roƙi Allah ya karɓa, idan ya kuskure zai riƙe a yafe masa. Ko me muka yi sai mun yi roƙo. Wanda muka yi kuskure a yafe, wanda muka yi daidai a karɓa, ba dan halin mu ba. Innaka, lalle kai, anta, kai, at-tawwabu, mai karɓan tuba ne. Kalmar tawwabu ana iya jinginawa ga Allah, ga mutum. In an jingina zuwa ga Allah ana nufin mai karɓan tuba. In an jingina zuwa ga mutum ana nufin mai yawan tuba. Don Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu yawan tuba. Amma in kuma Allah ya ce innaka anta tawwabu, to shi Allah baya tuba, sai dai yana yawan karɓar tuba. Tawwabun ai fa'alu, siga ne na mubalaga. In mutum ne, mutum mai yawan tuba ga Allah. In an siffata Allah kuma, Allah mai yawan karɓar tuba. Don haka ya halatta ka sa sunan ɗanka Abdul Tawwab, wannan yayi. Ar-Rahim kuma Allah mai sadar da rahama ne zuwa ga bayinsa. Ni da ku Allah ta'ala ya sadar da rahama zuwa gare mu. Har ma sai dai mu yi kwanan jeji, ba za mu iya kammala wannan aya din ba. Da ya dace a ce mu kai ta uku, amma sai dai mu dakata a wurin. In Allah kai mu gobe mu tashi akan rabbana wa ba'ath fihim rasula. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
آمين.
اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا وعلماءنا. اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا وعلماءنا. اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا وعلماءنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.